Da dukkan abin da ya shafi ci gaba na addinin musulunci. Kuma da yawa sun san shi, domin ba wannan ne karan farko da ya shigo ya zo ta mana ziyara ba. Wannan shi ne karo na biyu da Sheikh Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah Allah ya kawo shi wannan gari. Ya zo a karan farko wanda aka yi lacca ta maza a can Dargo. Aka yi guda biyu, ɗaya aka yi da yamma, ɗaya aka yi da daddare. Sannan wayewar garin kowa ke garin wannan rana, aka haɗu a nan makaranta a wannan guri, ya gabatar da bayanai masu muhimmanci masu amfani duniyar mu da lahirar mu gare mu. Ya gabatar da su a wannan guri ga ɗan uwa iyaye mata waɗanda su ba lallai su samu jin abin da ya gudana a wancan guri da aka yi ga maza ba. Sai Allah cikin lokacin sa yau ma Allah ya sa malam ya sake samun lokaci, ya sake ziyartar mu domin dai irin waccan manufa ta fitar da saƙon Allah. Jiya da daddare, alhamdulillah, malam ya gabatar da lafta ga maza, kuma bayan sallar asuba ya sake gabatar da wata, yanzu kuma mun haɗu a nan domin ya gabatar da wata lakcar ga iyaye mata da kuma duk wanda Allah ya sa saƙo ya kai gare shi. Wannan shi ne abin da ya tara mu a wannan guri. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malam da gidan aljanna, ya masa jagora, ya ba shi ikon faɗa mana kalmomi waɗanda za su zama alkhairi gare mu duniyarmu da lahirarmu. Mu kuma Allah ya ba mu ikon kyakkyawan saurari da kyakkyawar fahimta, kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji. Amma kafin malam ya fara, ina jawo hankali na ‘yan uwa da cewa don Allah a tsaurara. Idan har ana bayani kuma ana surutu, to gaskiya ba za a fahimci abin da ake faɗa ba. Idan ke kina surutu, to ta kusa da ke za ki hana ta amfanuwa, za ki cutar da ita. Kuma wannan musulunci ba zai yarda da wannan ba. Saboda haka na fatan za a yi kyakkyawan saurare da kyakkyawar fahimta, kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da dukkan abin da za mu ji, kuma ya zama tafarkin samun yardar Allah da shiga gidan aljanna gare mu. Allah ya jagora ga malam da mu baki ɗaya. A malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، ‘yan uwa iyaye mata masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 15 ga watan Sha'aban, shine wata na takwas a cikin watannin musulunci, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1437, yayin da ya daidai da 22 ga watan wato biyar shekara 2016. Wato a taƙaice, idan aka lura, abin da ya rage mana yanzu kafin a ƙarasa Ramadan, ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya nufe shi da ganin kwanakin yana cikin maza ko yana cikin mata, bai wuce saura kwana 14 ba ko 15. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, Allah ka isar da mu zuwa Ramadana da imani. Abinda karatunmu zai ɗauka yau.
Shine wato tambihatu, wasu faɗakarwa ne da kuma wasu nasihohi wanda suke masu tsada dangane da iyaye mata. Abu na farko da za mu fara da shi, hadisi ya tabbata daga Abdullahi ɗan Mas'udu da kuma Nana Aisha, Allah ya ƙara musu yadda. Abdullahi ɗan Mas'udu ya ce jalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ala minbari. Annabi ya zauna akan mumbari. Wannan su haulahu, alhali mutane na zaune a gefen annabi a ƙasa a lokacin da shi yake kan mumbari. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce istahayu min Allah haqqal haya. Ku dinga jin kunyar Allah, matuƙar jin kunyar Allah. Sahabbai suka ce ai mukan mun gode ma Allah muna jin kunya. Domin jin kunya yana daga cikin abin da ake da buƙatar sa musamman ta ɓangaren ‘ya'ya mata. Yana daga cikin abin da Allah ta'ala ya yi kaito kissarsa a cikin suratul Qasasi, lokacin da Annabi Musa ya bar garin Madiyana ya gangara kai daga Misra ya garin Madiyana. Allah ta'ala ya ce walamma warada ma a Madiyana, yayin da Annabi Musa ya gangara inda mutanen garin Madiyana ke kora dabbobin su shayar da su ruwa da yamma idan an dawo da kiwo ko da safe za a tafi. Waje da alaihi ummatan minan nasi, ya samu wasu dandazon jama'a daga cikin mutanen garin, yasqun, suna shayar da dabbobinsu. Waje da min dunihim mar'atayn tazudan, ya samu wasu ‘yan mata guda biyu sun koma gefe, sun kasa shiga su turmutsitsiniya da maza kamar yadda raguwar mutane ke. Annabi Musa da ya ga haka ya ce musu qalata qala ma khatabukuma, ko ya aka yi na ga ba kwa iya shiga ku yi taimatsetseniya da maza gurin shayar da dabbobin? Qalata, fi ‘yan matan nan guda biyu suka ce lana, ba za mu iya gurin shayar da dabbobin mu ruwa ba mu shiga a dinga wannan turmutsetseniyar, saboda da ba mu muke zuwa ba, mahaifinmu ne ke zuwa. Yanzu mahaifinmu ya zamanto shekaru sun masa yawan da ba zai iya zuwa ba, shi yasa muke zuwa. Shine wa abuna shekun kabir. Wannan mutuncin da kamewa da Annabi Musa ya kalla ya gani, shi yasa ya ga ya zama wajibi ya kawo agaji da ɗauki ga waɗannan ƴan matan. Fasaqalahuma, sai ya taimaka musu gurin shayar da waɗannan dabbobin. Sun matawalla ila zulli, sannan Annabi Musa ya samu inuwa ya zauna. Faqala, ya ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Allah, duk abin da ka saukar mun a yau na abinci ina da buƙata. Ana cikin wannan Annabi Musa yana zaune, Allah sai ya ce faja'athu ihlahuma, ɗaya daga cikin ƴan matan sai ta zo, tamshi tana tafiya a listihya'i, ba wai ita kanta ba, a'a tafiyar da take da ganin ta kaga mai kunya. Da haka wannan yana daga cikin sifar da ake so ya zamanto mace tana da shi, ya zamanto tana da kunya. Sifa ta kunya sifa ne daga cikin sifofin annabawan Allah subhanahu wata'ala. Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kuwa inda kuka yi imani, sai ya ce la tadkhulu buyutan nabi, kada wanda ya shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, illa an yu'zana lakum ila ta'amin, sai idan annabi ya muku izini cewa an gama abinci kowa ya shigo a ci, gaira naziri ne inahu, ba kuna masu zuwa gidan ku zauna ana tsira ba, ana jiran abincin ya nuna. Allah ya ce wala musta'anisina li hadith, daga yau kada wanda ya sake shiga gidan annabi ya mai da gurin ya zama gurin tsirarsa. Inna zalikum kana yu'dhi nabiyya, wannan abin da kuke yi annabi bai jin daɗin sa, amma fa yastahi minku, shi annabi yana jin kunya, yana da kawaici, yana jin nauyin ya buɗe baki ya wa mutane ainihin wato magana. To da annabi ya ce istahayu min Allah haqqal haya, sai sahabbai suka ce muna jin kunya, godiya ta tabbata ga Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ba kunyar da kuka sani ba ita nake muku magana ba.
Sai ya ce musu man kana mustahayyan, duk mutumin da ya kasance yana jin kunyar Allah da gaske, mace ne shi ko namiji, sai ya ce fala ya bi tanna lailatin illa wa ajluhu bayna yadayhi. Kada ya kuskura ya kwanta da daddare ba sai yana kawo ajalinsa, yana kaddara cewa idan ya kwanta ba dole ba ne ya tashi. Wannan shine jin kunyar Allah na farko. Sannan annabi ya ce wal yahfazir ra'sa wa ma hawa, ya kiyaye kai da abin da kai ya tattaro. A cikin kai akwai baki. Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce baki mai yanka wuya. Sannan a cikin kai akwai ido. Ido ne yake zuwa ya je ya lalle ya lalle ko ya leko wani lokaci abin da bai kamata ya leko ba. Sannan a cikin kai akwai kunne. Kunne ne yake zuwa ya je ya kasa ya tsare ya jiyo abin da bai kamata ya jiyo ba, har wani lokaci mutum ya je ya jiyo ma kansa abin da zai dame shi. To don haka sai annabi ya ce wal yahfazir ra'sa, mutum ya kiyaye kai da abin da kan ya tattaro, shine kiyaye bakinsa da idansa da kuma ainihin wato kunnuwansa. Wa'annan gaɓoɓin guda uku, baki da ido da kuma kunne, suna daga cikin gaɓoɓi mafiya hatsari a jikin ɗan adam. Domin gaɓa guda shida ce tafi kowanne hatsari a jikin ɗan adam. Akwai baki, akwai ido, akwai kunne, sannan akwai gaba shine farji, sannan akwai hannu, sannan akwai ƙafa, sannan akwai uwa ubarsa ita ce ta bakwai, ita ce zuciya, wacce ita ce take gyaruwa take control ɗin wa'annan inda ya dace. Ita ce take lalacewa sai ta ja wa'annan inda duk ta ga dama. Da sai annabi ya ce mutum ya kiyaye kansa da abin da kai ya tattaru. Sannan ya ce wale ya hafazil batsana wa ma wa'a, ya kiyaye ciki da abin da ciki ya tattaru. Da haka ciki nan ne dama tun ka ga mutum ya ta danna ma cikinsa haram, ya ta danna haram, to ciki ne yake kawo wannan. Sannan gaba yana da alaƙa da ciki, gaban nan na namiji ne ko na mace. Idan ka ga mutum ya zama mazinaci namiji ko mace ta zama mazinaciya, to gabanta ko gaban shi shi ya ja masa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wal yatazakkar al maut wal bila, mutum ya dinga tuna mutuwa, sannan ya dinga tuna ainihin wato tsufa. Mutum ya dinga tunanin mutuwa, sannan ya dinga tunanin tsufa yana zuwa masa. Idan yanzu yana jin cewa ko kina jin cewa matashiya ce ke da ƙarfi a jikinki da yaranta, nan gaba rayuwa za ta hukunta dole ko kina so ko ba kya so baba za ki koma. Wata ran ba ma maganan baban ba ne, za a waye gari duniyar ma kin yi sallama da ita kin batta. Makasudin zuwan mu wannan gari na Kiru, idan yan uwa ba su manta ba, akwai dan uwa da ake tare da shi, shine Abdulhadi. Ya lallaba ya samu yar uwa malama Ruqayya, ya auro ta, yayo ciki da ita. Haka muna roƙon Allah ya samu wannan auren albarka, Allah kuma ya sa a ci gara da aka yi, Allah ya ba su zuri'a tayyiba. Matan da ke neman mazaje ba su samu ba, muna roƙon Allah ya ba su mazajen kirki. Wanda suke zaune da mazajen akwai matsala, muna roƙon Allah ya tafiyar da matsalar. Wanda ba su da matsala kuma kada Allah madaukakin sarki ya haɗa su da matsala. Allah madaukakin sarki ka zaunar da mu da iyalanmu lafiya ga baki ɗaya. Abu na biyu, aure sunna ce daga cikin sunnonin annabawan da Allah ta'ala yake turowa a doron ƙasa. A ɗaiɗaikun su ya ba mu labari cewa suna da mata. Allah ya ba mu labarin Annabi Musa cewa yana da mata. Falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahli. Bayan da ya cika wancan ajalin da aka yi, sai ya tafi da matarsa. Sannan ya ba mu labari annabi Zakariya yana da mata. Wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithi. Sannan ya ba mu labari Annabi Ibrahim yana da mata.
Hal ataka hadithu dayf Ibrahim al-mukramin id dakalu alayhi faqalu salaman qala salamun qaumun munkarun faraga ila ahlihi wa ja'a bi ijlin samin. Sannan ya ba mu labari cewa Annabi Nuhu yana da mata. ضرب الله مثلا للذين كفروا مرأة نوح, haka Annabi Lutu wa mar'atu Lut suna da ainihin wato mata. Haka nan ya ba mu labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da mata, da haka doka take zuwa Allah ya ce ya ayyuhan nabi kulli azwajika. Allah ya dunkule ga baki dai cewa annabi wa laqad arsalna rusulan min qablika, mun turo manzanni kafin kai ɗin nan ma, waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Kowane annabi mun sanya masa yana da mata, sannan kuma yana da ainihin wato zuriya. Aure shi kaɗai ne hanyar da ɗan adam zai ci gaba da rayuwa ko ya ci gaba da wanzuwa lami lafiya lau a wannan doron duniya. Aure ita kaɗai ce hanya ƙwaya ɗaya wadda duk mutumin da ya kuskure ya zo duniya ba ta hanyar ta ba, to an riga an saka shi cikin garari sai dai yadda hali yi. Kowane mutum daga cikinmu, namiji ne shi ko mace, duk wanda aka ce Allah ya taimake shi babarsa ta kawo shi duniya ta hanyar aure, to ta riga ta gama yi masa ainihin wato komai na gata da mutunci da tsare kimarsa da ya kamata a ce ta yi. Wannan ya sa Alƙur'ani bai daina sauka ba a shekara 23, har sai da ya ɗauki matsaloli da dama na aure ya tattauna su, ya faɗi yadda za a yi idan rikici ya taso, idan kaza ya taso, idan kaza ya taso, ga yadda ya kamata a ce an yi saboda muhimmancin auren nan. Wannan ya sa malaman musulunci, idan ka ɗauki dukkan manya-manyan littattafai da ake addini da su, in ka cire littafin Allah Ƙur'ani, tun daga Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nisa'i, Abu Dawuda, Ibn Majah da sauran littattafai na sunan, babu wani malami da zai yi littafi ya gama sai kaga ya buɗe maka kitabun nikahi, babin da ke magana ko littafin da zai yi magana akan masail na ainihin wato aure, saboda muhimmancin da aure yake da ainihin wato shi. Ƙarƙashin wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da shawarwari su mata idan sun tashi ga mijin da ya kamata su aura, maza ma idan sun tashi ga mijin da ya kamata su aura. Ta ɓangaren mata, annabi ya ba su shawara ya ce idan an tashi neman aure, lalle ya zamanto wanda duk za su aure shi ya haɗa kwaliti guda biyu. Su ma ta ɓangaren mazan idan sun tashi aure, annabi ya ba su shawara cewa ga irin matan da ya kamata a ce sun aura. Ya zo garin Madina ya samu akwai ɓangarori guda uku na al'umma, su al'umman musulmi su ne na huɗu. Akwai Kiristoci, akwai Yahudawa, akwai Banu Ƙainuka, akwai Banu Nadir, akwai Aus, akwai Khazraj. To su Aus ɗin nan da Khazraj wanda Larabawa ne, a cikinsu akwai mushrikai, sannan akwai wanda suke yin addinin Kirista. Da annabi ya zo sai ya samu kowanne da manufar da ya sa yake yin aure. Sai yana ba da labari ya ce tunkahul mar'atu, ana auren mace ne saboda abubuwa kamar haka. Li jamaliha, akwai wanda idan zai auri mace yakan kalli tsabar kyanta ne kawai. Idan dai tana da kyau, to zai aure ta, duk bala'in da zai biyo baya daɗe bai biyo ba. Akwai masu yin irin wannan shahada. Sannan annabi ya ce ana auren mace limaliha, don kuɗinta. Akwai mayan kuɗi yanzu, su in dai mace tana da kuɗi to baya tsoron su, ko da su ne za su zama matar, wato ita ta zama ita ce mijin su, ba matsala ba ne. Da haka yanzu akwai wanda matan ne ke sakin su, a maimakon a ce namiji ne zai saki mace, matar ce za ta sake shi, saboda ya aure ta ne don kuɗinta. Kun san abin da ya faru a shekarar da ta wuce a cikin watan Ramadan, gab da irin wannan watan da ke zuwa. Wata yarinya ta shiga gidan rediyo ta tafi Freedom, Ta ce ta auri, ta yi soyayya da wani saurayi, ya yaudare ta, ta kashe masa kuɗi masu yawa. Amma yanzu idan ta samu wanda take son yadda yake son ta, za ta aure shi. Za ta siya masa mota a Nakwanda, sannan za ta siya masa gida, sannan za ta ɗauki naira miliyan 5 ta bashi ya sa aljihunsa ya kashe. Kafin ka ce mai, sai da 'yan sanda suka zo fa motoci, sannan aka iya fitar da ita daga gidan Rediyon Freedom. Su 'yan jaridu sun faɗa, sun ce mutanen da suka zo sun kai mutum 200, amma a binciken da muka yi daga baya, mutanen da suka je gidan Rediyon Freedom sun fi mutum 5,000. 'Yan san banza, ka ga mutum da rigarsa da wandonsa kana tsammanin mai hankali ne, ashe mahaukaci ne. Suka je aka take gidan rediyo, kowa mutum yana bubuɗa, yana ɗan gyaggyara, yana zazzare ido, wai shi ya kamata a zaɓa. Me zai faru? Bayan da 'yan sanda suka fitar da ita da wani saurayi da ta nuna ta ce shi ta zaɓa. Na saurari program ɗin yau a BBC, washe gari da na kuma saurara sai na ji an ce ai wannan yarinya tana asibitin Dawanau na Kano tana karɓar magani. A je tafaffiya ce. Biri da ma take siyarwa a gefen hanya. Ashe ba ita kaɗai ba ce tafaffiyar, tafaffun suna nan da yawa. Kuma suna yawo cikin rigunan su da kayansu, amma ba a gane cewa tafaffu ba ne sai da wannan abin ya taso. Da akwai waɗanda suna auren mata ne don kuɗin su kawai. Akwai wanda zai aure mace da nasabiha, don dangantakarta da ita ‘yar gidan wane ce. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya juyo kan al'umman musulmi, sai ya ba su shawara, sai ya ce fa alayka bi zati din. Idan ka tashi za ka yi wa aure, wannan duka tarkacen ka watsar da shi, ka nemo mace wacce take da alaka da addini, wacce ta san Allah subhanahu wa ta'ala, kuma take da biyayya ga Allah, kuma take da biyayya ga shi mijin da za ta zauna a ƙarƙashin shi. Yayin da annabi ya ba da wannan shawarar ta ɓangaren mata, duk namijin da ya kuskura ya auri mace ba ƙarƙashin shawarar da annabi ya bashi ba, to daga ƙarshe za ka ga wannan auren na farko awwaluhu da damatu. Farko da na sani za a yi, me yasa ma na yi? Wasu hu khusumatun, za a zo tsakiya a dinga jayayya. Ita tana cewa Allah ya tsine ma, kai ma kana ce Allah ya tsine mata. Sannan akhiruhu firaqu, ƙarshe ko ana so ko ba a so dole sai kowa ya rabu an kama gaban shi. Sannan annabi ya dawo ya ba da shawara ta ɓangaren su kuma matan da za a aura ga irin mazajen da ya kamata su duba. Ya ce musu idza atakum man taradawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Idan mutum ya zo yana neman ku da aure, ku kalli kwalitinsa guda biyu, yana da addini, yana da ɗabi'a mai kyau, annabi ya ce ku bashi. Wa illa in ko kuka ki, aka koma duba ai shi yake da shi yana da kanti guda 18 a Kwari a layin ɗan zinari, ai shi ne sakatare na raba filaye ta ma'aikatar dindindin a Abuja. To ta kun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Sai kun ga banna da fitina mai yawa a doron duniyar nan, wance ga ta ana gani kuwa. Da haka sai ya zama to maza sun saki shawarar da annabi ya ba su, matan ma sun saki shawarar da annabi ya ba su, sai ya zama to harkar rayuwar aure an shiga rigima wacce babu yadda za a yi kuma a dawo kan wannan a fita daga ciki, sai idan an dawo an shura akan shawarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba duka ɓangarorin guda biyu na ainihin wato matan da kuma ainihin wato su maza ɗin. Abu na uku ƙarƙashin wannan, addinin musulunci saboda a samu kyakkyawan zama a gidan aure sai ya sanya haƙƙoƙi tsakanin maza, ya sanya haƙƙoƙi tsakanin matan. Ya ɗauko maza sai ya ɗora su akan matan ta yadda su mazan su suke da shugabanci akan mazan. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i.
Maza su suke da shugabanci akan mata, kamar yadda ya ce wa lahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf wa lirrijali alaihinna darajat. Yadda maza suke da haƙƙi akan mata, mata ma suna da haƙƙi akan maza, amma su maza suna da daraja cewa su ne shugabanni, su suke tafiyar da harkar gidan. Don haka Allah ya sanya cewa namiji shi kaɗai mata huɗu za su iya zuwa su zauna a ƙarƙashin shi, saboda wannan ƙa'idar da Allah ya sa wa lahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf wa lirrijali alaihinna daraja. To dan haka sai Allah ya faɗi cewa sai ya ce bima faddala Allahu ba'dakum ala ba'd, saboda Allah ya fifita ɓangaren maza da shugabanci akan mata, wa bima anfaqu min amwalihim, saboda infaki, ciyarwar da maza suke yi wa mata akan ɗaukar ɗawainiyarsu ta ɓangaren dukiyarsu. Sai Allah ya ce fasalihatu, mata na kirki. Mace ba za ta zama saliha ba sai idan ta haɗa ɓangarori guda biyu. Ta yi ƙoƙari gurin tsare haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala wajen kyautata alaƙarta da shi, sannan ta yi ƙoƙari gurin tsare haƙƙin bayan Allah ‘yan uwanta, wanda haƙƙi mafi girma daga ciki bayan haƙƙin Allah da ke kan mace shine tsare haƙƙin mijinta bayan haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce mata na kirki hafizatul lil ghaibi bima hafizallah. Suna ƙoƙari wajen tsare abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sa su tsare na haƙƙoƙin mazajensu, sawa'un mazajen na nan ko mazajen ba sa nan. Da wannan haƙƙi da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaurawa maza ya ɗaurawa mata, rashin kiyaye waɗannan haƙƙoƙin kafin a yi aure da bayan an yi aure, idan an yi auren, shi yasa ake samu kullum a yi ta dambarwa, a yi ta kwamatala, a yi ta rikici, a yi ta rigima. To shi yasa muke da buƙata a yanzu, ko da a gari irin wannan ne, ya kamata a samar da wani foro wanda kafin a ce an yi aure da mazan da matan a dinga yi musu wani orientation wanda yake da alaka da aure. Yanzu a firamare kaɗai gwamnati ba za ta ɗauke ka ta baka karantarwa ba in baka da wani kwali. Amma aure ne kawai za a ɗauka a ba mutum, ya sani ko bai sani ba, kawai sai a ɗauka a bashi. Da shi yasa in aka yi rashin sa'a, ita matar ba ta san kimar auren ba, shi ma bai san kimar auren ba, ta yaya za a yi aure ya kima? A ƙasashen da aka ci gaba ko yanzu akwai guraren da kafin a ce an yi aure sai an ma dukkan ma'auratan wata ƴar ƙaramar semina don kowa ya san abin da ke kansa kafin auren. Yana daga ciki abin da ya kamata a ce an dinga yi shine karantar da ma'auratan kafin aure. Don ana yin haka za a dinga samun su. Yanzu a ƙasashen da suka ci gaba, mace in aka ce za ta aure, kafin ta aure sai a ɗauke ta a kai ta wani gida, wata ce wata ɗaya, wata ce wata 2. A wannan gidan ana koya mata kawai yadda za a yi ne ta fuskanci abin da ke gabanta na abin da ya shafi rayuwar zaman aure. Wata a nan ne za a koya mata magana, wata maganar ma ita kaɗai sai a koya mata murya kala 10. Ta iya izahari da idgami da ikilami da ikfa'i, amma ba na karatu ba, na magana. Ita kaɗai ce a gidan, amma inda wani zai ji ana magana a gidan zai ɗauka mata huɗu ne, saboda yanzu zai ji wata murya, in an jima kuma ya ji kalan wata murya a gidan. Bayan iya magana a koya mata abinci, wanda yanzu babban bala'in da muke fama da shi yanzu, ban dai sani ba a nan, amma mu yanzu a cikin garuruwa yanzu akan aurar da 'yan mata banda indomi ba abin da suka iya dafa. To ban san wani sakare ne bai iya dafa indomi ba a duniya. A dai sa abu a ruwan zafi ya yi zafi, a ɗauko abu a tsoma a ciki, ban san waye bai iya wannan ba. To a koyawa mace abinci a irin waɗannan guraren, sannan a koya mata magana. Yana daga cikin abin da iyaye yanzu ba su damu da shi ba. Sai ka ga yarinya Ta taso da ta taso kawai sai iyaye su yi la'akari da girmanta. Idan suka yi la'akari da girmanta, me zai faru? Shikenan sai kawai su ɗaura mata aure. Ko magana ba ta iya ba, idan tana magana za ka ɗauka ko an haife ta a garin kaba kaba ne, saboda duk abin da ya fito daga bakin ta fitowa za ta yi. Yanzu kwanaki wani rikici ya haɗa shi da matarsa, yana faɗa yana faɗa, sai ta kalli mijinta ta, wai kai ka ji haushi ne? Shi yana tsammani haƙuri za ta bashi, sai ce ke ma kin san raina ya ɓaci mana. Sai ta kalle ta ce to ka mutu mana. To irin wannan in mai duka ne yanzu yanzu nan za ka ga ya kai mangari, an faffasa baki, an tashi, an yi tsiya, an yi rigima. Wala iyaye na koyar da yara zaman aure ko magana ba su iya ba. A yanzu kuma dole matsala ta dinga haihuwa yanzu. Shi yasa za mu ga Nana Aisha duk wannan gwagwarmayar da kaji ta yi a gidan miji, tana yin shekara 6 yarinya ƙarama aka aurar da ita. Annabi ya tare da ita tana da shekara 9. Har annabi ya bar duniya shekarun Nana Aisha shekara 16, ya 8. Duk wannan ƙwarewar da take da shi a gidan aure ba wai ta ɗauki shekaru ba ne ta samu wannan experience ɗin, tana yarinya ne take da wannan experience. Har ƙwarewa sai da ya kai da idan da abu zai shigo gidan wani lokaci ta hanyar ishara ta kan fahimci annabi yana da buƙatar abin, ba sai ta yi magana ba, ba sai annabi ya yi magana ba, saboda ƙwarewar da ta samu da orientation ɗin da take da shi tun daga gidansu kafin ta baro gidan ta taho gidan ainihin wato iyayenta wajen zaman aure. Yace to haka suke yi, a koya ma yarinya iya abinci, a koya mata iya magana, a koya mata kwalliya. Wata ɗaura ɗan kwali kawai sai a koya mata kala 50 a yadda ake. To mu matsalar a yanzu iyayen ma ba su yi kwalliyan bai, shi yaron za su koya. Da yawa yanzu idan ka ga wasu matan, wani yaron da zarin ya gama mafi ta ɗauko dutsen goge ƙafa tana goge ƙafa, zai tada rigima, zai ce wallahi shi ma sai ya ce, saboda ya tabbatar wallahi in ba unguwa za ta ba to ba yadda za a yi ta goge ƙafarta, ba za ta ji ba. Shi yasa wata sai ka ga fasau a ƙafarta, inda za a wurgo kwandala za ta shige cikin fasau saboda tsabar girman fasau. Shi yasa akwai matan da mazan ba sa yadda idan an zo kwanciya a kai da ƙafa, domin in ya kuskure ya sa kanshi wurin kafar ta, to kafin asuba sai ta goge masa kuma saboda tsabar fasan da ke kafa. Wannan ba ƙaramin matsala ba ne. A koyawa mace iya magana, a koya mata kwalliya, a koya mata iya abinci, hatta tafiya sai sun koya wa mace cewa ga yadda ake tafiya a gaban namiji. In kin ɗibo ruwa ga yadda za ki taho, ta yadda da irin kofin da za a ɗibo ruwan da yadda za a taho da ruwan shi zai sa kafin a ƙara su sai ka ji kishin ya fita. Amma yanzu ba sa'a ba, wata in ta ɗibo ruwa da lalazi a guje za ta taho ta an taya ma rabi a jiki. Kuma idan tana tafiya, idan ka kalle ta za ka ɗauka Muhammad Awal, saboda tafiyar ta da tafiyar namiji ba bambanci, haka take tafiya. To dole mata sai sun ji tsoron Allah sun gyara irin waɗannan abubuwa. To shi yasa muke faɗa hatta ƴan mata da suke da alaƙa da addinin ustazai. Harkar ustazanci yanzu dole a tayar da ita daga analog a mayar da ita digital. Dan kana da alaƙa da addini, kar ka zo ka zama kidagumi, ya zamanto rigar ka ba guga, saboda tsabar gudun duniya wandan ya tattare ya yi sufurin, ko rigar ta tattare ta yi sufurin. Ina an girma wannan ustazancin yanzu, an wuce da sanin shi. To don haka yanzu so nawa ne yanzu mata idan kana ba su shawara, ka ce musu wannan kayan da ake siyarwa na ya juje wa majujan nan, yan siket ɗin nan, yan t-shirt ɗin nan, dan wato wa'annan wandunan da ake siyarwa wanda mazan su ke baro matan a waje su zo waje su fura ma wasu mata ido su dinga siyowa suna amfani da shi. Sai ka ji mace ta ce haba da Allah, sai ka ce ala gafarta malam, sai ka ce wata yar iska, wai ta waye iska ba ce.
To amma abun bakin ciki kuma yar iska za ta yi sai ta ƙwace mijin. Inda yana dawowa gida ƙarfe 8, sai ya koma gida ƙarfe 11 yake dawowa na dare. Idan kin yi magana kuma a hau bala'i, a hau rikici, a hau rigima ki ta kaɗa. Mu ne a cikinmu ne za ka ga da zaran aka ce maka mace ta yi aure, ta haihu ɗaya, ta haihu biyu, ta haihu uku, idan za a tafi unguwa sai ta ɗauko takalmi haɗin bauta sai ta sa. Wai ita yanzu ba yarinya ba ce, ita ma yanzu ta girma, ta zama tsohuwa yanzu. Mu ne a cikinmu ne za ka ga yarinya kafin ki aure ba ta yadda kowa ya ga mamanta, amma wallahi haihuwa ɗaya za ta yi tak, idan ba sa'a ba za ku haɗu da ita a bus ko a taxi ko a keke napep, tana zaro maman ta wuyar rigar ta kasan gugar roba wallahi. Haka mata suke. Da haka dole mata sai sun ji tsoron Allah sun gyara irin waɗannan matsalolin, sannan harkar aure matsalolin zai ci gaba da ainihin wato kaiwar idan haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya waɗannan haƙƙoƙin dan rayuwar aure ta tafi daidai. To shi yasa yayin da ya zamanto an sanya waɗannan haƙƙoƙin dan rayuwar aure ta tafi daidai ta ci gaba da zama, sai aka sanya haƙƙoƙi da ke kan mazan, aka kuma sanya haƙƙoƙi da ke kan mata. Haƙƙoƙi da ke kan maza, haƙƙi mafi girma a cikinsu guda uku ne. Abu na farko, Allah ya wajabta mu kowane namiji, wajibi ne akan shi yayin da ya auro ta yi ƙoƙarin ya koya mata addini, shi zai sa su gudu tare a duniya su tsira tare. Dan mata kana ganin su ko suna da karatu, to suna da raunin da kuma suna da buƙatar wanda su ya gaidin su. Mata ne yanzu nan zaka tare kai masu wa'azi, ka kawo maganan wuta kusa, masu kuka su kuka, amma wallahi in an jima da mai ganga zai zo kiɗa gangan gangan, in ka ga suna ɗiban rawa za ka ɗauka ba waɗanda kai ma wa'azi ɗazu da sababbin. To shi yasa ba a yadda addinin musulunci mace in za ta fita ma dole sai ta sanar da mijinta za ta fita, dan ya duba ya ga inda za ta fita ya dace, in ya dace ya batta ta je, in bai dace ba ya hana ta. Da in ka bar mace kace da inda ta ga dama ta tafi, to wata rana ko za ka ganta inda bai kamata ka ganta ba, ta bulla. To wannan shine abu na farko. Abu na biyu sai al-infaqu, ciyarwa. Babu yadda za a yi rayuwa ta aure ta tafi tsakanin mace da namiji yayin da ya zamanto an rasa al-infaqu, ciyarwa. Da wannan ne namiji yake zama ƙawwam akan matarsa. Idan aka yi aure aka samu matsala ta ɓangaren ciyarwa, to gaskiyar magana aure ya samu matsala. A babin ciyar wannan kuma Allah ya ɗora ma kowa abin da zai iya, ya ce liyun fi kudu sa'atin min sa'ati, mai kuɗi ya ciyar daidai kuɗinsa, amma wa man kudira alaihi rizqu, wanda aka kukunta masa arzikinsa, talaka ne da ƙyar yake samu, Allah sai ya ce falyunfiq mimma atahu Allah, ya ciyar gwargwadon yadda Allah madaukakin sarki ya azarta shi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah madaukakin sarki ba zai takura wa kowace rai ba ya ce sai ta yi abu bayan bai ba ta wannan abun ba. Abu na uku wanda yake da muhimmanci bayan koyar da addini, bayan infaki, sai abin da ya shafi rayuwar aure, shine wajen biyan buƙatan ɓangaren namiji da ɓangaren mace ta ɓangaren saduwa. Idan aka rasa wannan, to an rasa wani abu wanda yake jigo ne babba. To a nan gurin ne nake so zan faɗakar. Akwai abubuwa guda biyu kamar haka. Da yawa daga cikin iyayenmu mata, ban sani ba dai ko a nan, amma a wasu ƙauyukan za ka ga idan ka je ana fama da irin wannan matsalar a yanzu. Wasu daga cikin iyayenmu mata ba sa jin tsoron Allah akan ‘ya'yan wasu da aka auro aka kawo ƙarƙashin ‘ya'yansu. Ita tana da ‘ya, ta ɗauke ta ta aurar wani guri, tana so a riƙe mata ‘yarta amana a can, amma an kawo ‘yar wata amana a ƙarƙashinta kuma ta kasa riƙe amana.
Yayin da ke ba ki riƙe amanar wani ba, ta yaya kuma za a yi ke a riƙe taki amanar? Ko shekaran jiya na yi program a gidan wani TV. Na gama, wata mace ta bugo waya, uwar mijin ta tashi ba laifin zaune ba tsaye, sati kan dole siyasa ta. Na ce ma uwar mijin, ke yanzu dan Allah za ki ji daɗi ki aurar da ƴarki tana gidan aure a tashi ba laifin da ce a sako miki ita? Na ce yanzu ke idan ba za ki ji daɗi ba, ƴarki da kika aurar a wani guri a miƙe ba ta laifin komai ba a ce sai an sako ta, kuma a sako ta da za ki dawo, da za ta dawo ta ci gaba da zama a gaban ki, ya za ki ji? Na ce na tabbatar wallahi wannan abun ba zai miki daɗi ba. Na ce idan abun yanzu idan ki an miki ba zai miki daɗi ba, ke ba kya tunanin idan kin ma wani ba zai mai daɗi ba, ke ba za ki kiyaye ma? Da haka duk lokacin da Allah ya ara maka dama ce, idan kika ga akwai amanar wani a ƙarƙashin ki yanzu, wallahi dama ce, kima akwai lokacin da Allah zai tura amanar wani a ƙarƙashin ki, a amanar ki a ƙarƙashin wani. Duk wanda Allah madaukakin sarki ya bashi amanar wani ya riƙe, to ko ba shi da rai ko tashi amanar Allah ba zai bari a ci ta ba, sai an kiyaye ta, sai an tsare masa ita. Wannan yana daga cikin matsalolin da ke faruwa a wani gurin. Yana daga ciki makasidu, ɗaya daga cikin manufofin da yasa ake yin aure. Idan da a ce ana yin aure ne saboda kowace mace an kasa ciyar da ita, to da maza mata cikin kaso 100, kaso 97 ba za a aurar da su ba. Don kowace daga cikin ku da aka aurar da ita, ba an aurar da ita ba ne saboda a gidansu iyayenta sun kasa ciyar da ita abinci. A'a, sai dan akwai wata mu'amala da wata hurɗa da Allah madaukakin sarki bai yadda mace ta da kowa ba a duniya in ba mijinta ba. Shi yasa aka ɗauke ta aka aurar da ita. Yanzu idan sha'awa ta motsa miki kina da buƙatar kwanciya, babanki duk yadda yake son ki bayar da za a yi ce to bari zo in kwanta da ke dan in ɗauke miki wannan matsalar. Allah bai yadda wannan mu'amalar da ke ba. Wanki haka, kaninki haka, kanin mamaki haka, wan mamaki haka, ba wanda Allah ya yadda wannan mu'amalar da ke sai mijinki. Da sai kaga yarinya ta yi aure, wacce ma take samun abincin da kulawar ta ɓangaren auren, amma yayin da ya zamanto ba ta samun kulawar mijinta ta ɓangaren sauke wannan haƙƙin na saduwa tsakaninsu, sai ta tashi, sai ta je ta kai ƙara gida, wai sai a ce mai ta rasa. Bayan ko ta rasa babban abu fa, amma ana cewa wai mai ta rasa. Shi yasa yanzu a cikin birane matsalar da take faruwa, wannan ya tilasta matan aure da dama yanzu sun zama fasikai. Wallahi idan kana harkar social network ɗin nan yanzu za ka sha mamaki. Wata idan abin ya kai ya ciyo ta, dan ta ja ra'ayinka tana so sai ka yi fasikanci da ita, har hotonta za ta iya ɗaukowa tsirara ta turo ma. Saboda mijin ya ajiye ta ya ba ta ci ya ba ta sha, amma ya yi gaba, zai ganin ta ba ruwan shi da ita. Akwai matar da ta zo ta kawo mana tsaran mijinta, ta ce wallahi sai a yi shekara kwana 360 mu'amala ta kwanciyar aure ba ta shiga tsakanin su da shi ba, ita da shi. Ta ce kullum da daddare ga ta kyakkyawa, kuma yadda ta faɗa ta ce wallahi malam ta gani ka san ni kyakkyawa ta ila ce ina yadda. Ta ce wallahi malam kullum zan sa kaya da daddare, in dai kana namiji ba yadda za in irin wannan shigan ba ɗauki hankalinka ba. Ta ce amma haka zan zo in zauna kusa da mutumin nan. Ya ce da ya dawo sai ɗauko wani ƙaton kakileto, sai ɗauko biyu da takarda sai ajiye. Ya daddanna kakiletin, ya daddanna, ya daddanna, ya lissafa kuɗin shi. Kullum in ya dawo da daddare lissafin kuɗi yake. Sai an yi asuba sai ya kwanta, a ƙarfe 9, 10 sai ya tashi ya tafi ofis. Idan ya dawo da daddare haka zai sake ɗauko wani rafketin kakileto ya ajiye. Kullum da daddare lissafin kuɗi yake. Ya kwanta ya yi bacci, in gari ya waye ya tashi ya tafi.
Ta ce wallahi sai su yi kwana 360 mu'amalan aure bai shiga tsakanin shi da ita ba. Akwai matar da ta zo ta same mu, ta ce wallahi wani lokaci da yamma takan yi wanka ta ɗauki mota ta fita tana yawo. Ta ce wallahi yawon da take yi a wannan ɗan tsakanin kawai tana neman wani namiji ne zai taya ta. Ta ce duk wanda suka ci karo da shi da zai taya ta, ta ce wallahi za ta sallama masa kanta don ya fasikanci da ita, saboda kuncin rayuwar aure da ta shiga. Mijin ya zo ya ajiye ta, amma ba shi da lokacin ta. In ta je ta kai ƙara gida sai a ce wai mai ta rasa. Bayan ko ta riga ta rasa komai tun da ba ta samun kulawar mijin. Ba da daɗewa ba, na yi program a gidan wani TV, na gama, wata mata ta bugo waya ta ce yau shekarar su ɗaiɗai shekarar su 8 da mijin. A shekara 8 ɗin nan tun da suke mu'amalar aure ta kwanciya bai taɓa haɗa su tsakanin shi da ita ba. Shekara 8 ba, ba wata 8 ba fa, shekara ɗaiɗai har shekara 8. Kuma zai ba ta abinci, zai ba ta abin sha, sannan ga ta tana zaune a guri mai kyau, satila za ta kalli wannan tashan, ta kalli wannan tashan, ta kalli wannan tashan. Amma a shekara ɗaiɗai shekara 8 bai taɓa saduwa da ita ba. To kazalika haka ake fama da irin waɗannan matsalolin a cikin ƙauyuka. Na farko ana fama da matsaloli ta ɓangaren iyayen miji. Iyayen miji so da yawa sukan ɗauki matan da ‘ya'yansu suka auri wasu a matsayin kishiyoyinsu. Wata ta kaba ta tsare, jiran take ta ga an wurkita da leda wukil sai ta ga me aka shigo da shi sai ka ce maiya. Abin da yake kawo wannan kuwa, ita ta auri baban shi ta azabtar da baban. To yanzu ɗanta ya yi aure, kaddara take irin mu'amalar da ta yi da baban shi, to haka yanzu wannan matar take yi da ɗanta, da haka ita kuma ta kafa ta tsare, a tafau ba ta yadda a cuci ɗanta ba. Sai ka ga matan sun zamanto kamar kishiyoyinsu. Da haka iyayenmu mata ku ji tsoron Allah, wannan matsalar ku gyara ta. Duk matar da ta zo ta auri ɗanki, ya kamata ki fahimci cewa tana so ta rufa miki asiri ne, ta yadda in ba dan shi ba, daga ƙarshe dole wannan yaron sai dai ki da an ci ya ɓulla can ya yi ma wannan ciki, ya ɓulla can ya yi ma wannan kaza, ya ɓulla can ya yi ma wannan kaza. To shi yasa a wani guraren a irin nan matsalar da ake fama da shi, sai ka ga namiji ya tashi ya tafi neman kuɗi Legas, wani ya tafi neman kuɗi Fatakwal, wani ya tafi neman kuɗi ina ne. Idan namiji zai yi irin wannan tafiyar in har ya kama ya tafi, to gaskiyar magana a ƙa'idar shari'ar musulunci bai kamata ya wuce wata 4 ba. Duk inda ya je ya yi wata 3 a cikin wata na 4 ya kamata ya dawo. Wannan ko ya samo asali ne lokacin da Sayyidina Umar yake tura sojojin musulunci su tafi yaki. Wata rana ya zo yana zazzagayawa da daddare, ya ji wata mata tana wasu waƙoƙi wanda a cikin waƙoƙin akwai hatsari tattare da su. Ya kira Aisha Hafsa ya zaunar da ita, ya ce mata tsawon wane lokaci ne zai kai idan aka ce namiji bai yi mu'amala da mace ba ta ɓangaren rayuwar aure ta shiga matsala? Sai ta ce to gaskiyar magana kar ya wuce wuta. Sai ce na Umar ya sanya ka'ida ya ce duk sojan da aka tura yaƙi yanzu idan ya yi wata 4 a dawo da shi a sake ɗibar sababbi a tura. Shi yasa za mu ga ila'i da Allah ya faɗa a Ƙur'ani wata 4 ne. Idan namiji ya ƙaurace wa matarsa ya daina saduwa da ita aka yi wata 4, to dole alƙali zai tilasta shi ya dawo, in bai dawo ba alƙali ya kashe auren. To amma yanzu a irin nan guraren sai ka samu wani ya tafi neman kuɗi shekara 1 bai dawo ba. Kuma abun bakin ciki da yake faruwa na matsaloli a wasu guraren ban sanan manan ba, sai ka ga mace idan tana da iyaye, da mijin zai aiko da wani abu daga can ya faɗi yadda za a yi ce a ba matar shi kaza, a ba wani kaza, a ba wani kaza, iyayen ga nasu. Idan sun tashi sai su haɗa da na matar da nasu, sai su abin da su suka ga dama suka ɗauka suka bawa matar ɗan. Wannan yana daga cikin abin da Allah ya faɗi cewa Faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ithmuhu 'ala alladhina yubaddiluna. Daidai da mutumin da yake da za a bashi wasiya a ce ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, wanda ya bar masa wasiya sai ya koma zuwa ga Allah sai ya canza. Duk wanda aka bashi wasiya akan wani abu ya zo ya canza daga baya, to wannan akwai hatsari a ciki, akwai nau'i na zalunci, akwai nau'i na cin amana. To irin wannan rayuwar da ake fama da ita a nan da wasu gurare, ka ga mace ta tashi ta tafi, mijinta ya tafi shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku, ya tafi neman kuɗi can, ya bar matarsa a nan. Ita kuma matan nan da ya bari a nan, ita ba na Maryamu ba ce. Dole tana da buƙatar mu'amala wajen rayuwa da namiji, rayuwa irin ta aure. Wannan ya sa yanzu daga cikin matsalolin da ake fama da shi, sai gashi sai ka ji kwartanci yana yawa. Da haka kiran da muke zuwa ga iyaye, su ji tsoron Allah. Idan ‘ya'yansu suka zo da irin wannan matsalar, to ya kamata su buɗe ainihin wato idan su buɗe ido na saurare, su saurari matsalolin da ‘ya'yansu suka zo musu da shi akan wannan. Domin wallahi in ba haka ba, wannan yakan yi sababin mata da yawa su zama fasikai. Shekaran jiya na yi karatu a wani guri, na gama, aka yi min tambaya, mutum ne ya auri yarinya, ya sadu da ita su ɗaya ne, an ji asibiti an gwada tana da ciki wata 6. Yaya za a yi a warware wannan matsalar? Akwai yadda za ka ga an ɗaura aure, an ɗaura aure da ɗaura auren kwana 12 da ɗaura auren yarinyar ta haihu. Yanzu wannan za a ce iyaye ba su san wannan matsalar da take ainihin wato faruwa ma. To da haka kar iyaye yarinya ta zo da matsala cewa ai mai ta rasa, bayan ko ta rasa ko ne. Kuma inda sha'awa za ta motsa mata a matsayin wannan ɗabi'a ne na ɗan adam wanda ba za a iya canza shi ba, ke ba za ki iya cewa to ni a matsayina na mahaifiyarki ba zan iya biya miki wannan buƙatar ba, za ki iya ba, dan matsala ce da tafi ƙarfin ki. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata iyaye su sa ido su kula da shi kuma su ji tsoron Allah a kan shi. Kamar yadda su mazan da suke barin matansu su tafi neman kuɗi shekara 2, 3, 4 mutum bai dawo ba. Ai ba kowa ba ne a wannan shekara 2, 3 ɗin yake iya haƙura da harkar mata a can. To nawa ne mutum ya tafi neman kuɗi wani gari shekara 2, 3, da ya tashi dawowa ya dawo da ciwon HIV, ya zo ya saka wa mataki suka mutu tare. Yana faruwa ko bai faruwa? To zaman lafiya irin wannan, ko dai a sanya ƙa'ida, idan mutum ya tafi neman kuɗi wata 3, 4, in ma ya samu, in bai samu bai dawo. In ku a'a zai je ya zauna shekara 2, 3 ne, to in ya tashi ya ɗauki matarsa su tafi, duk irin rayuwar da take a can a haƙura a ci gaba da gurza rayuwar a can. Amma gaskiya auren 'ya'ya mata a bassu a irin wannan yanayin, yanayi ne wanda yake yana da hatsarin da baya haifar da alheri. Mu da muke karantarwa mu muka san irin bala'i da matsala da ake fuskanta a irin wannan janibin. Kwanan nan na yi program na gama a wani gidan TV. Ina fitowa wata mata ta kira, ta ce ga halin da suke ciki da mijin. Mijin mace ɗaya sun haihu ‘ya'ya huɗu ta farkon, ta biyun sun haihu ‘ya'ya uku. Daga baya sai ya zo ya daina saduwa da kowace daga ciki. Kuma aka ɗauki dogon lokaci, kuma gashi da kuɗi, gashi za su ci abinci mai kyau, za su kwanta a guri mai kyau, za su hau motoci masu kyau, za su kalli duk abin da suke son kallo. Amma idan matsalar buƙatar su ta taso zai ce shi bai san wannan ba, ba shi ba ne a gabansa. Daga ƙarshe da suka matsa masa, wannan karan da ya tashi dawowa ya je ƙasar Turai zai dawo, sai ya siyo musu gaban namiji na roba, sai ya zo ya raba mu kowace daga cikinsu. Wannan ta tashi ta tafi gidansu, ta je ta yi bayanin ga halin da take ciki. A daidai lokacin da ita wannan ba ta san an ba wannan ba, ita ma wannan ta tashi ta tafi gida, ta je ta yi bayanin ga halin da ake ciki. Da iyayen suka kira shi ya zo a zauna, ya ce shi ba wanda zai masa terere, in dai akan wannan nema ya sake su, su duka guda biyu. Saboda Saboda haka yanzu zai siya ma kowace gida, kuma zai zuba mata kuɗi a kan da ta gaba da kula masa da yaransa, amma shi ya yi gaba. Ai za ka ɗauka watakila ko wata rashin lafiya ne ta same shi. Ba rashin lafiya ba ne. Daga baya da aka ci gaba da bincike sai aka gano ya je ya shiga ƙungiyoyin nan na asiri na yanzu. Saboda haka ɗaya daga cikin sharaɗin da aka yi da shi, ba zai ƙara amfani da gabansa ta hanyar da ya halatta sai dai ta hanyar da bai halatta ba. Da haka dole yana ji yana kallon matan shi ya zira masu ido. To yanzu idan ba irin wannan ba ne da suka ɗauki matsalar suka kai gidansu, tunda shi ga halin da ya faɗa, za su ci za su sha dan su je su yi mu'amala da wasu mazan, shi ba matsalar sa ba ne. Tunda shi ya san ba shi da ainihin wato lokacinsu. Da haka mu matsalolin da 'yan mata ke zuwa su faɗa mana da mata ba sa iya zuwa su je su faɗa ma iyayensu, saboda iyayen ba su buɗe ƙofa ba. Idan yarinya tana da matsala ta zo ta buɗe matsalar su ta musu bayani. Da haka wannan matsala tana da matuƙar muhimmanci. Duk wanda ya ɗauki yashi ya ba wani da sunan aure, zai zo ya irin wannan tafiyin shekara 2, 3, 4 bai dawo ba yana can. To lallai ya kamata a samar da wani tsari, idan zai yi ya tafi da ita, in ba zai yi ba to ya dinga zuwa lokaci bayan lokaci, kuma kar ya wuce wata 4. Wannan yana daga cikin ƙa'ida da tsari da shari'ar musulunci ta sa, don saboda kada 'ya'ya mata su ci gaba da cutuwa a babi na abin da ya shafi ainihin wato rayuwar aure. Don haka a ƙarƙashin wannan yana daga cikin haƙƙoƙi na shari'ar musulunci wacce ta sa tsakanin ɓangarorin mazan da kuma ɓangarorin matan, wanda ya zama wajibi a ci gaba da kulawa da su saboda a samu zaman lafiya a rayuwa ta zamantakewar abin da ya shafi aure ƙarƙashin irin waɗannan ainihin wato matsalolin. Saboda haka ya zamanto wajibi a dinga kulawa, a dinga lura da irin waɗannan matsalolin a ƙarƙashin waɗannan abubuwan. Abu na gaba bayan wannan abin da ya shafi wannan haƙƙin na abin da ya shafi infaki da koyar da addini da kuma abin da ya shafi rayuwa ta abin da ya shafi mu'amalar aure tsakanin namiji da mace wanda addinin musulunci ya sa. To kazalika su ma matan akwai abin da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora musu ta ɓangaren mazajensu. Abu na farko, ana buƙatar ya zamanto mace ta zamanto tana da bi sannan tana da biyayya. Akwai wata mata da ta ce ita ta auri mijinta shekara 45 suna tare. Ta ce tun da suke ba ta taɓa cewa tana son shi ba, shi ma bai taɓa cewa yana son ta ba. To amma kuma ba a faɗa. Ta ce domin su a rayuwarsu abin da aka koyar da su a baya tsabar biyayya aka koyar da su. Amma na yanzu za ka ga kalmomin soyayya cike tab ana amfani da su, amma sai an zo zaman sai ka ga zero. Ka ga yarinya yan firamare ta rubuta wasiƙa ta soyayya, na rantse da Allah na ka ɗauka profeso ne ya rubuta ta, saboda tsaba ƙaryar da ke ciki. Kaga an rubuta "I love you to sansi", ya wanda nake son shi har cikin jinin jikina, ya wanda in ban gan shi ba bana iya bacci, kuma ƙarya take, wataƙila ko sallah asuba ba ta tashi kaiwa. Ya wanda ina ganin shi na jina koshi, kuma ƙarya take, sai da ta take cikin tana abinci sannan ta zo tana irin wannan bayanin. Akwai wanda kwanaki wata yarinya ta rubuta masa wata wasiƙa, saboda tsabar ƙaryar da ke ciki yana tafiya yana karantawa haka, ya je ya samu wata ƙatuwar kwata ya faɗa ciki ya kare. Da aka zo bayan an ɗora shi sai ya ajiye wasiƙar akan fulan shi. Duk wanda ya zo ya gaida shi, wani ashe abin da ya faru kenan, sai ya ce wallahi. Da ka fita kuma sai ɗauko wasiƙa ya ci gaba da karanta yana murmushi, saboda tsaba ƙaryar da ke ciki. Daga mace ta zo tana cewa ya fana dan zuciyata, ya kafanan zuciyata, ya wanda in ba aure shi ba sai na shiga kwalban mineral, kuma ƙarya ne, ba inda za ta shiga. Duk sai an gama waɗannan kalmomin na soyayya da za a yi ta yi, to sai an zo zaman auren kuma sai kaga zaman auren ya kasa yi ba, saboda kalmomin na soyayya aka koya, ba a kuma koyi yadda za a ɗabbaka bi soyayyan Da biyayyan a aikace ba. Kuma yana daga cikin matsalar da yake faruwa yanzu, mafi yawancinku a yanzu suna koyan soyayya ne daga fina-finan Hausa. To ana cewa faƙir shi ila yutsihi, wanda ba shi da abu babu yadda za a iya bayar da wannan abu. Mafi yawanci daga ainihin wato fina-finan Hausa suke koyar ainihin wato soyayyarsu. Wannan yana daga cikin matsalar da yake faruwa. Don haka mafi yawanci daga fina-finan Hausa suke koyan soyayyarsu. Ya za a yi wacce ba ta yi aure ba kuma ta zo ta ce wa ita za ta koya miki yadda za a yi zaman aure? Bayan ma mafi yawancinsu ko sun yi auren ma auren bai iya zama suke fita, amma su ne za su koya muku yadda za a yi zaman aure? Abu ne wanda ba zai taɓa yiwa ba. To ana buƙatar ya zaman to mace tana da ji na karɓa a lokacin da mutum ke mata magana. Sannan ya zamanto duk abin da mijin mace ya sa ta ya ce ta yi ko ta bari, matuƙar wannan abin ba saɓon Allah ba ne, ta ce mata sam'an wa ta'atan, ta ji kuma za ta yi masa biyayya. Babu ba wata ainihin wato hanya mafi sauƙi, ba wata ainihin wato hanya mafi sauƙi da za a iya turawa, ba wata hanya mafi sauƙi da mace za ta iya mallakan namiji, ba wata hanya mafi sauƙi da mace za ta iya mallakan namiji, matuƙar ya zamanto yayin da ya zamanto tana da ƙarancin biyayya ga namijin, ba zai taɓa yiwa ba. Amma yanzu da za ka ga wasu matan suna tsaki-tsaki, idan namiji ya ɗaga murya ita ma ta ɗaga murya, sai ka rasa sanin waye namijin a ciki waye mace. Wata matar dan bala'i idan abu ya haɗa ta da namiji tana magana za ka ga talabijin ɗakin na motsi. To irin wannan dole mata su ji tsoron Allah su gyara akan wannan ainihin wato matsala. To don haka wannan shine abu na farko, ya zamanto mace tana da ji, ya zamanto mace kuma tana da ainihin wato biyayya. Abu na gaba a ƙarƙashin wannan abin da muka faɗa a baya, mace ya zamanto tana da kulawa, tana da tsafta, sannan ya zamanto tana da kwalliya a lokacin da take zaune a gidan miji, tana da irin waɗannan ainihin wato abubuwan a lokacin da take zaune a gidan miji. Domin yanzu akwai matan da da dama ƙazanta kawai tana kawo musu matsala gidan aure. Wata in kaga ta tashi tana gyara matsalolinta na gida, to ta ji labari mijin zai karu amarya ne. Shine za ta tashi ta yi kaza, ta yi kaza, ta canza kaza, ta canza kaza. Amma haka kawai ana zaune lafiya, wallahi tallahi ba za ta yi ba. Kai ta ba mata shawara, yanzu ga kunan da ƙananan yara suna tasowa. Kamata yi a ce waɗannan yaran ƙanana da ke tasowa a abin da ya shafi mu'amala ta gidan aure, a aikace suke gani su koya, da yadda duk abin da mutum ya za taso da shi ya zama masa practical, ya saba da shi a aikace, ya fi sauƙin aiwatarwa saboda abin da sai ka zauna kawa mutum karatunsa da bitarsa. Yanzu da yawa yawan ku idan aka ba ku shawara aka ce yanzu inda mace za ta ji mijinta zai shigo gida daga waje, in yi sallama ta rugo da gudu, in ya zo da kaya ta karɓi kayan, ya zamanto farkon abin da za ta fara masa shine bayan ta karɓi kayan ta yi masa kis. Sai ka ga mata sun kowa ta dukar da kai, wai tana ganin wannan abun kunya ne, ita yaushe za ta iya wannan, wai iskanci ne wannan. Amma abin bakin ciki, duk ranar da faɗa ya haɗa su kuma idan zai kirbe ta a tsakiyar gida, zai kirbe ta kowa yana kallo. Ta rungumin mijinta ta tarbe shi ta karrama shi, wannan abun kunya ne, amma ya kama ta ya kirɓar ta gaban mutane, wannan ba abun kunya ba ne. Da Allah da a ce kuna zaman lafiya da mijinki irin wannan zaman lafiyar, da a ce yana kama ki yana kirɓar ki, wanne ne ya fi zama abun kunya? Ko shakka babu wancan ya fi zama ainihin wato abun kunya. Da haka ya zamanto wajibi akan mata su lura da irin waɗannan mu'amalolin, kuma su kiyaye da irin waɗannan ainihin wato mu'amalolin a babur rayuwarsu ta ainihin wato aure. Waran gasken gaske wannan zai ainihin wato taimaka musu. Allah maɗaukacin sarki kuma ya taimake mu ya kawo mana ainihin wato agaji.
Da haka ba tare da dogon tsawaitawa ba da dogon bayani, na san lokaci yana hararar mun wajen ƙarfe 12 yanzu saura, kuma zan so idan son samu ne akwai ɗan uwa Malam Muhammad Ibrahim a Sudani Almaleshawi, wanda ɗan wannan gari ne, zan so a ce a bashi ɗan jefa kalmomi ko da na minti 5 ne don yin albarkaci wannan zama da muka yi a kan makallawa. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kama kalla Allah ya saka alkhairi. Kamar yadda malam ya bayani, mun karatuka masu ratsa jiki, Allah ya ba mu ikon yin amfani da su. Kuma muna ƙara zuwa Allah ya ƙara ilimin malam albarka, Allah ya ƙara malam koshin lafiya da karsashi wajen ƙoƙarin yaɗa wannan da'awa ta addinin musulunci ƙarƙashin sunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Malam ya gayyato Malam Muhammad domin shi ma ya ce wani abu, amma kafin mu je da abin da shi malam ɗin zai ce, yanzu a hannuna ga waɗansu kasakasai da aka gabatar da karatukan su a waɗansu gurare daban-daban na malamanmu na sunna wanda yake da buƙatar su. Akwai karatun a Sheikh Malam Muhammad Kabiru Haruna Gombe, wanda ya yi karatu ya sa wa karatun nasa suna Aure Bautar Ubangiji. Karatun ana ta da shi ₦200. Sannan akwai karatun a Sheikh Malam Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, wanda ya yi karatu a cikin kasetɗin kamar haka. Akwai sihiri da hanyoyin warware shi, asalin ɗan adam, matakai tara na gina ɗan adam mai nagarta, da kuma imani da kaddara. Sannan kasa na gaba shi ne shi ma na Sheikh Malam Muhammad Ibrahim Aminu Daurawa, wanda ya yi bayani akan illar harshe, illar munafunci, zamantakewar aure, kyakkyawar cikawa, wanda Allah yake so da wanda baya so. Waɗannan kasakasai ₦200 ne. Sannan akwai memory na karatuttukan Malam Jafar HD wanda ake sai da shi ₦2,000. Da haka waɗannan kasakasai ga suna a hannun 'yan agajinmu ga waɗanda suke da buƙatar za su siya. Shi ma memory ɗin akwai shi a wasu. Akwai kwaji kuma ko? Shi kuma ₦1,000. Aka makala.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda babban malamin ya faɗa, gaskiya ni ba a shek ba ne, ni a ne, ɗalibi ne, ɗalibin ma ƙarami can ƙasa, domin duk abin da ya kamata a tattauna dangane da matsaloli na zamantakewar auratayya bakin gwargwado malam ya tunatar. Illa iyaka abin da zan ce kawai sai dai in ce Allah ya mana taufiki, ya datar da mu, ya ƙara yi mana jagora cikin al'amuran baki ɗaya. A ‘yan uwa, kamar yadda malam ya koro bayanai, ni ba wani sabon abu zan faɗa ba, illa abu ne da kowace mu ko kowannen mu ya sani. Aure kamar yadda muka sani ibada ne daga cikin ibadu da Allah subhanahu wata'ala ya tsara a zamantakewa ta ɗan adam. To duk abin da aka ce ibada ne, to mun san Allah subhanahu wata'ala ba zai bar wannan abin sasakai ba, babu wasu tsari ko dokoki ko makamantansu. To ashe kenan Tunda aure ibada ne, kuma mu mun yadda bayi ne na Allah, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Allah subhanahu wata'ala ya ce ban halicci jinsin aljanu da jinsin mutane ba sai dan su bauta min su kaɗaita ni wajen wannan bauta. Kamar yadda na ce ko malam ya gabatar, aure yana daga ciki. To ashe kuwa masu haƙƙi na farko wajen su yi wa ‘ya'yansu ko su kai su yadda za a yi musu bayani a karantar da su yadda za su zauna da mazajensu lafiya su ne iyaye. Don ne su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora musu nauyin tarbiyyantar da ‘ya'yansu da koya musu addini, wanda ‘ya'yan nan sun haɗa da ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata, kowane iri Allah ya baka, ko kowane iri Allah ya baki. Uba yana da nasa nauyin, haka uwa ma tana da nasa nauyin da za ta sauke wajen mai tarbiyyantar ‘ya'ya. Wanda kamar yadda malam ya bayani wajen wato abin da ya shafi a koyawa yara zamantakewa ta auratayya, practical, wato a dinga yin abu a aikace, a dinga tabbaka wato abubuwan da ake mai koya mana ko ake koyar da ku, wannan ya fi tasiri da shiga ruhin yara sama da me a yi ta faɗa a yi ta faɗa. Domin kamar yadda Bahaushe ma yake faɗa yake cewa ne wato amfanin ilimi aiki da shi. To matuƙar mutum zai koyi abu amma mai ba zai ƙoƙarin ɗabbaka wannan abun ba, to kusan kamar rubutu ne ake yi mai a saman ruwa. Domin me zai zama wannan abin da muke ta koya bai da me wani tasiri a rayuwarmu baki ɗaya, ko kuma me a abin da muke so mu cimma buri. Ashe kenan ya kamata mu ji tsoron Allah wajen sauke nauyin da Allah subhanahu wata'ala ya dora mana. Domin Allah subhanahu wata'ala zai tambaye mu dangane da ni amanonin da ya ba mu. Wanda daga cikin amanoni da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu akwai amana ta ‘ya'ya. Mun sani a hadisi shahararre, a hadisin Abdullahi dan Umar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. A manzon Allah subhanahu wata'ala, a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkanin ku makiyaya ne. Allah subhanahu wata'ala kuma me zai tambaye ku dangane da me kiwon da ya baku. A ciki akwai kiwo na 'ya'ya, akwai kiwo na mijinki da Allah subhanahu wata'ala ya baki, haka nan akwai kiwon kanki da kanki. Kamar yadda kanki yake da me haƙƙi, haka mijinki yake da haƙƙi, haka ne ‘ya'yanki suke da haƙƙi. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa'ati kulli dhi haqqin haqqa. Wato kowanne mutum ya baiwa ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa. Kanka ko kanki yana da haƙƙi a kanki, ki ba ta haƙƙin da ya kamata. Haka nan mijinki, haka nan ‘ya'yanki. To ya kike tunani waɗannan haƙƙoƙin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora miki? Ina nufin idan baki ba da su ba shikenan ruwa ta sha? A'a, Allah subhanahu wata'ala zai tsiye ki ya tambaye ki. Alhamdulillah, dukkaninku kuna zuwa makaranta, ana koya muku wato yadda za ku bauta Allah subhanahu wata'ala ta fuskar ibada da komi abin da ya shafi mu'amala. To, shi kuwa karatu ba wai mutum yana koyarsa ba ne kawai don a ce masa malam ko don a ce miki malama. A babban makasudi na koyar ilimi shine mai aiki da shi, kuma shine babban samara da ɗan adam zai amfana da shi matuƙar mutum ya yi amfani da wannan ilimin nasa kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake so, tare da ikhlasi da kuma mai mutaba'a. Domin duk ibadar da ɗan adam zai kowace iri ce, ibada ce ta sallah, ta azumi, zakka, haji, zamantakewa na aure, in dai babu ikhlasi a ciki, To wannan abin aikin banza ne mutum ya yi, mutum ya yi aikin baban giwa. Domin Allah subhanahu wataala yana faɗa mana wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Ba umarce ku ba da ku bauta wa Allah sai kuna ne masu tsantsanta bauta ga Allah subhanahu wataala. Ma'ana shi ne duk abin da ɗan adam zai yayi wannan abin dan Allah, ya kuma yi wannan abin wato bisa koyarwar musulunci. Wannan shine duk wani ibada da mutum zai bayan kasantuwarsa musulmi, to shine abin da zai sa ya samu dace da rabu wajen Allah subhanahu wataala. To gaskiya dai kamar yadda na faɗa, ni ba malami ba ne, ni ban ma kai ɗalibi ba, ƙaramin ɗalibi ne wanda yanzu na fara neman karatu. Da haka malam ya faɗi duk abubuwan da ya kamata ya faɗa. Illa iyaka na bi umarnin malam ne saboda mai malam malami na ne. Alal aƙalla na ce wani abu, da haka ko nan na tsaya, la'alla ina sa ran na faɗi ko da wata kalma ɗaya da za ta mai iya amfanar da mu. Ina fata Allah subhanahu wata'ala ya dakar da mu, ya sanya albarka a rayuwar mu. Haka wannan aure Allah subhanahu wata'ala ya kwararo albarka a cikinsa. Haka nan sauran ma'aurata su ma Allah ya sanya albarka a zamantakewar su ta aure. Haka nan waɗanda suke buƙatar ƙari, Allah subhanahu wata'ala ya hore musu hanyar da za su yi su samu su ƙara. Wanda kuma suke da su Allah subhanahu wata'ala ya ba su ikon riƙe iyalan nasu bisa amana da adalci. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, kuma wannan shine ya kawo ƙarshen wannan muhabara da malam ya kawo mana ziyara ya kuma gabatar da ita. Sakamakon wannan karuwa ta aure da ɗan uwa ya samu, wato Malam Abdulhadi Rufai, kuma mu ma muna ƙara addu'ar fatan Allah ya sanya albarka a ciki, Allah kuma ya musu albarka, Allah ya haɗa su cikin alkhairi. Sai dai ban sani ba ko akwai tambayoyi da aka rubuto, a yanzu dai babu ko ɗaya da ta zo hannunmu. Amma a dangane da karatun da malam ya fara yi na abin da ya shafi ma'amalar zamantakewar aure tsakanin matar ɗa da uwar miji, inda ake samun matsaloli, wanda wannan matsala kusan ta zama ruwan dare ko ina haka al'amarin yake. Sai dai wani lokacin akan ɗan samu akasi, ya kasance ɓangaren iyayen mijin suna da ‘yan gaskiya ‘yan kaɗan. Inda wannan misali ke faruwa shine zai iya kasancewa ita matar ta tafi wajen wancan boka, tana zuwa wajen wancan ɗan bori, shi miji bai san me ake ba. Kullum ana faman wanke marubutu, ana haɗa mara abinci yana ci, ta uwar miji tana gani. To fa ba za ta yi haƙuri ta ƙyale ba. Wanda irin wannan wani lokacin shi yake sa ta magana. In ta magana kuma sai a zage ta. Ko kuma wani lokacin a riƙa ɗibar amfanin ko abincin da shi na mai gidan ne bayan ya bayar da wadatacce, a riƙa sayarwa ana yin biki ko ana yin wasu abubuwan da bai dace ba. Uwar mijin ta gani ba za ta yi haƙuri ba. In ta magana kuma a zage ta. Wannan yakan sabbaba wata in ba ta da tausar zuciyarta za ta yi umartar mijin ki saki ko ta tsine mishi ma. Ina son akrama kallah ya dan ƙara cewa wani abu akan wannan.
To, wannan matsalar idan aka lura a farko isharar da ne duk abin da yake haifar da bayan aure ka ga mace tana da mu'amala da irin waɗannan bokaye, tun farko shi namiji da zai ya aure bai kalli wa zai kuma. Don haka duk lokacin da aka ce an yi aure, bayan an yi aure ta ga mace tana da mu'amala da irin waɗannan matsiyatan, an riga an yi kuskure. Yanzu kwanan nan na shigo Kano, nake saurara a gidan rediyo irin jaridun da Rahotanni da 'yan jaridu ke ɗaukowa. Wata mijinta ya rabu da ita, sai ga shi ta tafi gurin irin waɗannan da ake cewa malamai, wai zai ba ta taimakon da mijinta zai dawo da ita. Ana nan yau zai ba ta, gobe zai ba ta, jibi zai ba ta. Maimakon ta dawo da taimakon da mijinta zai dawo da ita, sai ta dawo ya mata ciki. Abun bakin ciki da aka kamo mutumin nan ko cikakke fatiya ya ba, bai ma iya wankan janaba ba, amma saboda dabbanci da kidahumanci da toshewar ƙwaƙwalwa irin na wasu matan, amma aka ta je mutumin nan ya dinga kwanciya da ita, wai zai ba ta maganin da za ta dawo mijinta ya dawo da ita. Saboda haka lokaci ya yi, ya kamata mata su ji tsoron Allah su yi hankali akan wannan. Banda azumin bara da ya wuce na shekara 2 da ta wuce, a tafsirinmu na samu wasiƙun mata masu tarin yawa. Wasu sun tashi sun tafi gurin irin waɗannan bokayen da sunan buƙata, kuma sun ce buƙatar ba za ta biya ba sai sun kwanta da su, kuma sun kwanta da su kuma buƙatar ba ta biya ba. Shine suka zo suna neman mu ya za a yi, ya za a yi. Nace nema wallahi yanzu ban san yadda za a yi ba. To akwai wannan matsalar. Idan mace tana da mutunci, dukkan uwar da ta haifi ɗa ya taso ya girma, kika zo kika aure shi, ta riga ta zama uwar. Yadda ba za ki iya ja'in ja da babanki da ta haife ki ba, bai kamata a ce kina ja'in ja da ita ba. Kuma ai ko ba komai, ɗan da kika aura na ya kamata a ce kin ci albarkacin wannan ɗan. A irin wannan babin ne duk wata mata da rashin gaskiyarta ya bayyana irin wannan ƙarara na fasikanci, kuma akwai saɓon Allah ƙarara, idan iyaye suka ba ɗansu umarni cewa ya saki ta basirin sun yi daidai. Inda ba a so shine ya zamanto yarinya ba laifin zaune ba laifin tsaye, mutum ne kirki ce kawai saboda ba ta ƙaunarta ta miƙe ta ce sai an saki ta, wannan shine abin da bai kamata ba. Abdullahi ɗan Mas'ud, kamar yadda jiya na faɗa, ana karatu a majalisi, yana cikin karatu sai ya ce annabi Allah ya tsine wa macen da ke ƙarin gashi da wacce aka ƙarawa. Sai wata mata ana ce mata Ummu ya sai ta zo sai ta tsaya. Ta ce ni na haddace Qur'ani, na karanta Qur'ani daga bango zuwa bango ban gani ba. Abdullahi dan Mas'ud ya ce mata baki karanta da kyau ba ne da kin gani. Da ya matsa sai ta ce kana nan kana wa'azi kana ta tsine tsine, ai kuma mata kana yi. Sai ya ce jira ni ina zuwa. Ana cikin karatu sai Abdullahi dan Mas'ud sai ya tsayar da karatu sai shiga gida. Da ya je ya shiga gida sai ya ga abin da matar ta faɗa ba haka ba ne, sai ya dawo. Ya ce mata yanzu da na shiga gida kin san abin da ya kai ni ciki? Ta ce a'a. Ya ce wallahi na shiga gidan ne in yadda kika faɗa cewa tana ƙarin gashin ita ma, ya ce wallahi na shiga ne in ya tabbata haka ne sakin ta zai. To don haka babu yadda za a yi, yana da kyau ‘ya'ya idan za su yi aure kamar yadda ya zama wajibi ɓangaren mace su sa ido wa za ta aura, to haka ɗa idan zai yi aure iyaye yana da kyau su duba su gani wace mace zai auro kuma a wani gida zai yi auren kafin ya yi auren. Wannan yana daga cikin abin da zai taimaka a warware waɗannan shawarwari. Yanzu har wasu sunayen 'yan mata suka samu iyayen miji. Wato ban dai sani ba a nan, idan ka ji mace ta ce yana da hawan jini, wa take nufi hawan jini? Wai uban miji shine hawan jini. Idan ka ji mace ta ce ko yana da menene, yana da ulcer ko da typhoid ne, ulcer da hawan jini, uban mijin shine hawan jini, ita uwar mijin ita ce ulcer. Wannan istilahi ne da 'yan mata ke amfani da su yanzu. Saboda haka ku ji tsoron Allah, kuma yadda aka haifa kuka yi ma wasu yanzu, nan gaba za ku haifa kuma za a yi muku wallahi. Kamata dini su ɗin nan, yadda kai haka za a yi maka, yadda kai haka za ka ga sakamako. Da haka ku ji tsoron Allah, ku gyara irin waɗannan ainihin wato al'amuran, Allah kuma ya baki ku gyara.
Akan makalla bayan wannan ga tambayoyi, amma iya su za mu karanta ma. Wata ta zo ma bayan wannan gaskiya sai dai a kuri saboda lokaci. Tambaya ta farko malam, wannan ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, don Allah a yi mana nasiha akan tsananin kishi. Wasu malam ba za su yi wa mazajensu biyayya ba, amma idan abokiyar zama tana yi sai su dinga cewa da ita ta zama karuwa. Allah ya mai da malam gida lafiya.
To, wanda shi kika ce mata karuwa, ba ki da dalili a gurin Allah na ce mata karuwa, ran da aka tsayar da shi gaban Allah sai ki ƙara bayani. Domin cewa mace karuwa, inda zai tabbata kin faɗa aka tafi kotu, ba ki da shaidun da kika tabbatar da cewa kin ganta tana karuwancin, kin kama ta da maza, ga shaidun ki guda huɗu tana zina. To kwantar da ke za a yi a miki bulala 80, kuma ki ba ta sati har abada in kin faɗi magana ba za a ƙara ta ba. Shi yasa ɗazu na faɗa muku a dunkule, kun ga wannan bakin da kuke gani, to ku yi hankali da shi zai kai ku ya baro. Dan haka idan za a yi kishi to a yi ƙoƙari a kwatanta irin kishin da ake yi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wallahi babu hanya mafi girma da mace za ta iya mallakan miji wacce ta wuce kyautatawa a tsakanin. Idan wata mata ta tashi tana kyautatawa, sai ma abin da ya kamata ki ba zauna za ki ba kullum ki ta kumfan baki, ki ta zankuro baki, kina zage-zage, ke ma tashi ya kamata ki. Wannan matsalar ita ce take damu. Dan daga cikin abin da aka tabbatar a duniya, matar Bahaushe ta yi sa'ar miji, amma Bahaushe bai sa'ar mata ba. Kamar yadda wannan matsalar Larabawa na da ita. Shi yasa yanzu idan ba sa'a ba, idan ka auro mace ƙwaya ɗaya wacce take ba Bahaushiya ba kabila, idan kana da mata uku in ba sa'a ba ita uku sai sun fita. Saboda ita yadda za ta sadaukar ta iya maka biyayya su ba za su iya ba. Sai a ce ba sai ka ce wata ya iska. Wata fa mijinta ne zai shigo da kaya, tana ganin ya ɗauko kaya niki niki, kuma kayan nan na amfanin su. Wallahi ko ta nuna mai waya wani abun arziki ba za ta yi. Aje nan haka za ta ce. In ta ajiye kayan sai ta ga dama ta taso ta ɗauka. Wannan yana daga cikin matsalolin da ke faruwa, don haka dole sai kun ji tsoron Allah kun gyara irin wannan. Duk wani kishi da zai bayi zuwa ga ya kai mace ya Allah ka ce ya baro ta, to ku nisance shi. Kuna nan kuna kishi irin wannan mai zafin, nan da mutuwa ta lallabo ta ɗauki daidai gaba da shi, ba dole a hakura ba, ai dole za a hakura. Da haka babban abin da ya kamata ku gyara, hanya ta mu'amala da malaman tsubba ba za ta fitar da ku ba. Babban abin da zai fitar da ku, ku gyara alaƙar ku da Allah, sannan ku yi ƙoƙari ya zama ku sawa'un ke kaɗai ce a gurin mijinki ko ku biyu ne ko ku nawa ne, ya zama ku kullum kina ƙoƙarin fahimtar abin da mijin yake so ki kiyaye, abin da baya so ki nisance shi. Wannan da shi ne za ki zama babba a gurin ki, kuma da wannan ne za ki zama to babba a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu wani kwanaki ya auro wata mata, su biyu ne, da yake yana da kuɗi, su da yake su manya ne, ta zo ta same su a gidan, komai yi musu ake. Ita kuma daga ranar da ta zo gidan, mijin yana da hali, amma kayan shi take ba za a ƙara kai wanki ba. Ita take wanke kayan, ita take gogewa. Shi kenan sai suka fara zage-zage, sai su ma suka zo suka fara wanki duka na kayan mijin. Da ta shi da ya sai ta koma motar ta ma sai ta ce mai wanke mota ya daina wanke ba, ita za ta dinga wanke mota. Da saboda haka irin wannan ya kamata a ce mata suna yi. Yana daga cikin abin da ya kamata ku kiyaye a babin zamantakewar aure, ku dinga ƙoƙari duk lokacin da mutum ya muna na mutum yi masa abu mai kyau. Dan hanya ta tunkuɗe mummunan abu da kyakkyawa hanya ce da duk mutumin da ka ɗauki da sai ka fi ƙarfin shi. Da wannan yana daga cikin abin da Allah ya taimaki annabi da shi ya fi ƙarfin manyansa. Allah ne ya ce masa wala Tastawi alhasanatu wala sayyi'a, ba yadda za a yi a haɗa mummunan abu da kyakkyawa. Sai ce idan an masa mummunan abu ya sa kyakkyawan abu ya tunkuɗe shi. Akwai wata baiwar Allah, ita ma musulunta ta yi, ba bahaushiya ba ce. Wani yaro ya je shi yana son ta zai aure ta. Da ya je shi yana son ta zai aure ta, baban shi ya ce a tafo Allah ya kashe shi ba zai aure ta. Aka zo aka ɗan samu matsala har yaron ya hijira ya bar gari. Bayan wata uku haka abokan baban suka zo suka same shi, suka danne shi, suka ba shi haƙuri cewa ya haƙuri tunda sai ta riga ta shiga musulunci. Ai musulunci shine babba kuma shine gaba da komai. Da aka zo aka yi auren, yanzu idan irin waɗannan ƴan matan ne yanzu za ta ci ai tun da baban ya nuna bai ƙauna ta sun ja layi ta shi har gaba da abada ba shi ba ita. Wannan baiwar Allah sanda ta tashi zuwa gidan nan ba ta da ko ɗaya. Da ta zo gidan ba ta kafa gaba da kowa ba. Sai ta sa aka siyo mata ƙatuwar tukunya. Duk yaran gidan da safe ita take musu wuta. Idan za su tafi islamiyya sannan ta kawo kuɗin tara ta ba su. Da Allah ke kin saba ki kike ma ɗanki wanka da safe, sai kika samu wata wadda ita take ma ɗanki wanka da safe kuma ta ɗauki kuɗin tara ta bashi. Yanzu an mallake ki, an mallaki ɗan ko ba a mallake ku ba? An mallake ku. Shi baban da shi ya tsaya ya ce a tafi ba za a auro ta ba. Idan kayan shi ya da sai ta zo ta tattara kayan, sai ta aika da shi gurin wanki, a wanke kayan agogo a dawo da su, sai ta ɗauki kuɗi sai ta sha. Idan ya zo yana neman kaya zai sa kawai sai da kaya a shirye a cikin leda. Lokaci bayan lokaci idan an kawo mai abinci sai ga an rako abincin da wani farfesun kifi ko wani farfesun kaza ko wani farfesun kayan ciki, sai ya danne. Ranar nan sai rikici ya haɗa tsakanin ɗan da yarinyar. Shi baban da ya ce bai yadda ba da a auro yarinyar, sai ga shi ya ɗauko gora ana rirriƙe shi yana siya maki ɗan da ya ce wallahi sai in bige ka. Ni akan wannan yarinyar sai tsine ma albarka wannan. To ni da in haife kama da na sani aka da ba ita na haifa wannan. Me ya janyo wannan? Kyautatawa ne ya janyo wannan. Wannan shine abin da aka rasa kuma gurin mafi yawancin mata yanzu. Allah ta'ala ya shirye da mu.
Akan makalla sai tambaya ta gaba ta ce, assalamu alaikum. Allah ya malam gida lafiya. Malam, mutum ne yana da mata uku ko biyu, ya tafiya yana ɗakin wata. To malam, idan ya dawo ina ya kamata ya je? Wa'an ce duk inda ya ga dama zai je.
Ba gaskiya ba ne. Ya danganci yanayin yadda suka tsara kwanakin da za su. Idan kwana biyu yake yi a ɗakin wannan, zai kwana biyu a ɗakin wannan, zai kwana biyu a ɗakin wannan. Idan ya yi kwana biyu a ɗakin wannan ranar da zai tafi, ba akwai sauran kwana ne ba? To idan ya dawo wacce kwana ɗaya a ɗakin ta zai sauka ɗakin ta ne sannan ya cika kwana ɗaya sannan ya bar ɗakin ya gaba. In ko a'a wannan da zai tafi ya cika dama kwana biyun shi ne sanda zai tafi. Inda yana nan daga ɗakin wannan sai ɗakin wancan, to ran da ya dawo ɗakin wacce ya kamata ya tafi kafin ya tafiya nan zai sauka. Ai abin ba shi ne nisa na ba ne. Kawai ya zaɓi inda ya masa ya dara a ina ba a yin haka. Wannan wani nau'i ne na zalunci. Kuma maza da su ne a gabana da na tattace su akan wannan su tsoron Allah. Duk wanda Allah ya tsora masa mata guda biyu ko sama da biyu, ya ji tsoron Allah ya adalci tsakaninsu. Duk inda kaga mutane suna zaune lafiya, asasin da ke zaunar da su lafiya shine foundation ɗin zaman ya zama to an gina shi akan adalci. Ko kuma mata ku ji tsoron Allah. Idan Allah ya jarrabe ki kika ga namiji yana son ki sama da kowa kuma son ya bayyana, to kakki yadda kake kuskura a ɗauko haƙƙin da ba naki ba a baki ta ba. Wallahi tallahi ba zai zama miki alheri ba, zai zama miki musiba. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Eh, to ba su.
Sai tambaya ta ƙarshe da mun guda uku muka alƙawarin za mu amsa. Ta ce, assalamu alaikum. Akar makalla, tambaya ta yi ce, menene matsayin izala? An ce shi a tafi izala asali. Wai daga baya aka kirkiro izala, menene gaskiya?
To, Wanda ya wannan magana ai dalili ya kamata ya kawo. Ita dai Izala ƙungiya ce, asasin ta shine Qur'ani da Sunna da kuma bin tafarkin magabata. Wanda ban san yadda aka yi shi a tafi Izala asali ba. Yadda aka yi ne ban sani. Ko kuwa yanzu bari ba ku misali. An dai asali ne na ɓanna, gaskiya ta fi Izala. Asali kan na ɓanna ta fi Izala. Dan ita Shi'a dama ba ta gina akan addinin Musulunci ba, inda Musulunci yayi daban, inda Shi'a ce daban. Ba abin da ya hada addinin Musulunci da Shi'a. Shi'a wani abu ne daban, addinin Musulunci kuma wani abu ne daban. Mu abin da muke kiran mutane akan sa shine sunnar Manzon Allah. Kafin Izala ta bayyana a nan ƙasar a matsayin ƙungiya, abin da Izalar take karantarwa yana nan ko bai nan? Yana nan. Kafin bayyanan Izala a matsayin ƙungiya, duk gidan da ka je akwai ahlari, wanda sunan da ake masa nan ƙasar shi ne Rariya Matata Sallah. Malamin ahlari a ciki ya ce wala yahillu lahu, bai halatta ga kowane mutum ba an ya fa'ala fi'lan hatta ya alama hukumar lahi fi, sai ce wa yas'ala al ulama, ya tambayi malamai, amma wa ya katabiya bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin, ya ce in za ka yi koyi, kai koyi da wanda suke bin sunnar Annabi Muhammad. Da mu ba sunan izalan ya dame mu ba, abin da ya fi damun mu shi abu karantarwa Annabi. In dai mutum zai ya je bi Qur'ani da sunna akan fahimtar magabata, to duk sunan da ya ga dama ya kira kan shi. Wannan shine babban abin da mu ya fi ainihin wato damu. Kuma yanzu muka gama bayani, duk ɗan da ya zo duniya ta hanyar aure cewa yake ya zo duniya ta hanyar sunna. Yanda wata za a tashi a cikin ku a ce to kin zo duniya ba ta hanyar sunna ba ne, ki za yi. To dan me za ki yadda kin zo duniya ta hanyar sunna sannan ki zo kuma ki rayu a duniyar ba akan sunna ba? Ai akwai tabewa, akwai rashin dabara da rashin da na sani. Wannan maganan ba gaskiya ba ne. Wataƙila a ce mata ai akwai lafazin Shi'a a Qur'ani ko? To, sai mu ce miki akwai lafazin sunna ma a Qur'ani. Wurare daban-daban Allah madaukakin sarki ya ambaci sunna a Qur'ani. Idan wani ya ce miki ai sunnar da ake magana ba ita ba ce, to sai mace Shi'a da aka faɗa a Qur'ani wa ya faɗa miki ita ce wannan Shi'a da ake magana? Allah ta'ala ya shirye da mu. Da haka wannan magana ce gaskiyar magana ba gaskiya ba ne. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wanda yanzu ya kafa wannan aqida ta Shi'anci shi Abdullahi bin Saba al-Yahudi, mutumin Yaman, wanda duk wanda ya kalli aqidin Shi'a ya kuma san yadda Yahudanci yake tafiya, ya san ba bambanci tsakanin aqidin Shi'a da kuma abin da Yahudanci suke tafiya a kan shi. Babu yadda za a yi mutum ya zo da addini ya ce wai yana da asali, addinin da wai ba za a bauta wa Allah da shi ba sai an tsinewa Abubakar, an tsinewa Umar. Bayan ku Umar ɗin nan da Abubakar ɗin nan, Allah ya tsara musu yadda, dan Allah ya nuna wa duk musulman duniya matsayinsu da girmansu a gurin Allah bayan rayuwar da suka yi a duniya har a rayuwa ta kabari. Idan mutum ya je garin Madina, ga kabarin Annabi, ga na Abubakar, ga na Umar, haka ake haɗe. Wani ya ce ba za ki bauta ma Allah ba sai kin tsine waɗannan mutanen da Allah ya haɗa su kwanciya har a kabari, ga Annabi, ga Abubakar, ga Umar. Kuma ya dan iskanci a ce wai wannan addinin yana da asali. Yadda dan uwa ne ya faɗa, yana da asali wajen ɓanna ba. In dai wajen rubuce addinin ne da ɓanna, su tabbas addinin shi a yarga abin da ya shafi Izala. Amma in ana maganan asali ne, to mu dama tun tuni muna kan asalin, shi ne Qur'ani da sunna akan fahimtar magabata. Wannan akan sa muke, Allah kuma ya kashe mu ya dawwamar da mu akan haka. Inda za ku gane su kansu ba su yadda abin da suke kai abin arziki ba ne. Me yasa idan sun tashi neman aure suke fako a da su? Ni yanzu akwai wani mahaluki da ya isa dan zan je neman yashi in ɓoye mai in ce ni ba dan Izala ba ne, dan zaka bani yarka. Yarka ko ta gwalce sai dai ka riƙe, amma ba kai san ɓoye maka aqida ta wai dan saboda su aure yarka. Amma su me yasa suke ɓoye ɓoye? In abun arziki ne a su fito da kayan su kawai. Da inda ya neman aure daga yin sallama ya ce ni dan Shi'a ne. Na zo ne in za a aure na aure ne, wani koyewa su ba ma sa yadda a san aqidar. Wasu sai an yi auren ake gane cewa ga irin yanayin aƙidar su, saboda aƙida ce baka wanda su kansu ba su yarda su bayyana ta ba a ko'ina. Sai.
Idan sun haɗa isu isu, Allah ka tsare mu daga wannan mummunan aƙida.
Kuma Allah ya saka da wasu kuma kamar da muka faɗa, wannan shi ne ƙarshen wannan muhabara ta mu. Sai fatan Allah ya mai da malam gida lafiya, Allah kuma ya ƙara tsare mana malam, ya ƙara albarka a rayuwar malam da iliminsa, da shi da dukkanin sauran malamanmu na sunna. Muna yi musu addu'a fatan Allah ya ƙara musu tsawon kwana mai amfani, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara tsare mana su baki ɗaya. Kuma dukkanin baki da suka halarci wannan muhabara maza da mata, muna fatan Allah mai da kowa gidansa lafiya. Kuma wannan aure da aka muna ƙara addu'a Allah ya sanya albarka a cikinsa, Allah ya haɗa su cikin alkhairu, da shi da dukkanin aurarrakin da aka wannan tsakani da mawaɗanda ake da su dukkanin mai musu addu'a fatan alkhairu, Allah ya sanya albarka a ciki. Kuma kamar yadda magabata suka gabaci wajen addu'o'i na fatan waɗanda suke da sha'awar ƙari, Allah ya ba su ikon ƙarawa cikin sauƙi, waɗanda kuma ba su ba suke sha'awar yi, Allah ya ba su abin yi cikin sauƙi. Haka nan matan da suke buƙatar mazajen da za su aure, Allah ya haɗa su da mazajen kirki waɗanda za su aure su su riƙe cikin tarbiyya ta musulunci da rashin koyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.